Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضيه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. من الذين هادوا daga cikin su mutanen nan Yahudu dai, wato minhum ummatun muktasida, saboda haka ake warewa da cewa waɗansu daga cikin su. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadihi, a cikin su Yahudawan akwai masu karkatar da kalmomi an mawadihi, yadda suke rubuce daban, yadda suke mai da su daban, ko yadda suke faɗar su daban. Wa yaquluna samina wa asaina, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu magana sai su ce sami'ina amraka wa asaina, sami'na qawlaka wa asaina amraka. A waɗansu fito fili ce mun ji amma ba mu yadda ba, waɗansu ko ce mun ji sai su ɓoye ce sai dai mun ƙi. Su faɗa a fili sun ji sai su ɓoye ko su ce ba su yadda ba sun ƙi. Wa yaquluna sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in, kuma sukan ce wasma ghayra musma'in, kaji kaji Allah kada ya jiyar da kai, ghayra musma'in. Wa ra'ina, kuma sukan ce masa ra'ina, wato ra'ina ka kiyaye mu ko ka dakata mana ko ka ji mana. To amma sukan faɗi wannan ne da nufin faɗa wa manzo Allah muguwar magana. Ra'ina da bakin Yahudu zagi ne, ra'ina da Larabci kuwa cewa a dakata mana a saurare mu shine ra'ina. To a wajen bata yuharrifuna kalima an mawadihi din da layyan din, ra'ina sai ce ra'ina ra'ina, wai makiyayin dabbobinmu. To ta wajen lugar Yahudu kuma zagi ne. To wannan irin kalmomi na mushtarak idan mutum ya yi nufin zagi da su to zagi ne. In kuma mutum bai yi nufin zagi ba, a kowaɗanne magana da yadda aka ajiye su ba za a hana faɗin su kamar yadda suke ba. Amma in an yi niyan zagi to ba wuya a yi zagi ɗin. To innamal a'malu bin niyyati, wato wannan ba zai kawo cewa akwai wani mutum da ya sha faɗin cewa yakan yi hujja da kada a karanta jauhara saboda akwai laskam a ciki, yana hujja da ra'ina ɗin nan. Ai ba haka ba ne. Laskam wato kalma ce ta istiqama aka yi mata alif tafdilin, kuma wanda suke karanta jauharan larabawa ne na asali, ba wai wanda suka koyi larabci ne ba. Saboda haka wani ba ajami ba zai musu gyara cikin larabcinsu ba. Abin da aka shirya da suna don ya haɗu to babu wani bambanci, ba wani hanawa, sai dai in an yi niyyar, misali kamar niyyar zagi, Hausa in za su kira ba Filatani in suna so su zage shi sai su ce fullo uwar, to shi sai tsammani kamar Fulatanci aka yi masa fullo uwar.
Face an yi nufin a zagi uwarsa ne, ya ce fullo uwar. Kaga wannan niyyan zagi ne, wanda wannan niyya za a rubuta masa alhakin zagi. Amma misalin kan wani mutum ana kiransa Mala Uba, to in ka kira shi ka ce Mala Uba ka zo, ko Alhaji Uba, ka ce Alhaji Uba ka zo, Alhaji Uba ka zo, kaga wannan ba zagi ba ne, sai dai in yayi niyya shi mai kira din. Alhaji Uba sunan mutum ne da Hausa, ka zo sunan kira ne da Hausa. Ba za a hana Hausawa faɗa wa mutum Alhaji Uba ba, ba za a hana musu cewa ka zo ba. In an ce Alhaji Uba ka zo, wani ya ce kaji Alhaji ana zagin uba ka, ya ce Alhaji Uba ka zo, to wanda ya niyan zagin shi ne ya zagi, amma wanda ya faɗi kan bai niyan zagi ba. Innamal a'malu binniyati.
Na'am.
To su Yahudu suna nufin gaya manzon Allah wannan miyagun maganganu ne da dabara. To gashi kuma Allah ya tona musu asiri don su san dai wanda suke wa wannan abu annabi ne mai magana da Allah. Gashi Allah ya gaya mana tonun asirin su. Wara'ina layyan bi alsinatin, suna karkatar da harsunan su, waɗanan fiddini, saboda su yi sukan addini. Duk wanda ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya soki addini, wanda ya soki umurninsa ya ce samina wa asaina ya soki addini. Walau annahum qalu samina wa ata'na, ina ma a maimakon suke cewa samina wa asaina su ce samina wa ata'na mana, mun ji mun bi, mun ji mun yadda, kamar yadda mu'mine suke faɗi. Amana rasulu bima unzila min rabbil mu'minun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Haka mu'mine suke faɗi, ba sa ce sami'na wa asaina, sai Yahudu sai munafukai. Yahudu su fara fili, munafukai su ɓoye asaina a ɓoye. Wala wannan qalu sami'na wa ata'na, ina ma da maimakon su ce samina wa asaina su ce samina wa ata'na. Wasma ghayra musma'in da suke cewa wasma wanzurna, wasma ka ji, wanzurna ka ɗan dakata mana, ka ɗan jira mu, da ya fi ce ra'ina da nufin zagi, da kana khairan lahum wa aqwam, da yin haka shi ya fi musu alheri, kuma shi ya fi musu daidai da dacewa da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da martabar su ta mabiya, inda su masu bi ne. La kana khairan lahum wa aqwam, walakin amma ina la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Amma su Yahudu Allah ya riga ya la'ance su, ya riga ya la'ance su, shi yasa suke waɗannan abubuwa, suke ƙaro wa kansu la'ana. Walakin la'anahum Allah bi kufrihim, saboda kafircin su Allah ya la'ance su. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika ma sawwa kanu ya'tadun. Allah ya la'ance su a harussan annabawansa. Walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Su Yahudu ba sa imani sai imani ɗan kaɗan, ko jama'a Yahudu ba sa imani sai jama'a ‘yan kaɗan. In sun yi imanin ma imanin kaɗan ne, ko jama'a cikinsu masu imani kaɗan ne, duk dai yana yiwa. Fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani su Yahudu sai jama'a kaɗan daga cikinsu, ko ba su da imani sai kaɗan.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس فنردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, ya kira Yahudu ya gaya musu cewa kamar yadda Allah ya umurce shi, wala takunu awwala kafirin bihi, ku ne malamai, to wannan annabci nawa kun fi kowa sanin sa, littafin da na zo da shi kun fi kowa sanin sa, ina roƙonku kada ku zama ku ne farkon wanda ya kafirce wannan annabci da wannan littafi. To shikenan sai suka ƙi, da suka ƙi sai aka samu Abdullahi ibn Salamin ya yadda, ya ce shi abin da ake cewa duk na alamomin annabi a cikin Attaura ya gansa cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ya yadda ya yi imani. To shine Allah yake magana da zafi a nan, ya ce ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗannan Yahuda wanda aka ba su littafi, aminu, ku yi sauri ku yi imani bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da alqur'anin da muka saukar wanda ya gaskata abin da yake hannunku na Attaura. Qur'ani ya gaskata Attaura.
Min qabli an nadmisa wujuhan, ku yi sauri ku yi imani tun ba mu shafi fiskokinku ya zama ba ido a wurin, ba hanci a wurin, babu wani kyau a wurin fiska. Yanzu nan za mu yi muka ka in ba ku yarda kun yi imani ba. Fa narudda ala adbiriha, ko mu mai da fiskan ta koma ƙeyi, ta koma baya. Aw nal'anahum, ko kuma mu la'ance su, su Yahudu, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci mutanen da suka yi shishigi, mun hana musu yin farautan kifi ranar Lahadi, a ranar Asabar suka yi farautan kifi ranar Asabar ɗin, muka halaka su. Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ya la'ance su, ya mai da su biroyi da alhanzir. To in ba su yi imani ba, a cikin ɗayan ukun nan sai mu musu ɗaya. Ko dai mu shafe fuskar su ta zama babu ido a wurin, ba hanci, ba baki, mun shafe komai ya zama kaman ƙeya. Ko mu la'ance su kamar yadda muka la'anci ashabu sabti, ko mu mai da su qiradatan khasi'ina. To za mu musu ɗaya daga cikin wannan. To an ce to shin wanne ne aka yi a cikin wannan? An la'ance su ɗin ne, ko an sha fiskokin su ɗin ne, ko an mai da su biroyi da alhanzir ɗin ne? Da ya ce aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an nalbisa wujuhan fa narudda ala adbiriha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Aka ce to yanzu dai tun da yake waɗansu daga cikin sun musulunta, domin a rannan Abdullahi bin Salamin ɗin da ya ji wannan tsawa sai ya musulunta da shi da mutanensa. To sauran kuma wanda ba su musuluntan ba, ko ba ta fiskar su ba, sai aka la'ance su dai kamar yadda aka la'anci ashabu sabt din. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Ka san al'amarin Allah haka yake, abin aikatawa ne. In Allah ya ga dama ya yi wani al'amari, innama yaqulu lahu kun fayakunu. Abin da ya ga daman yi kawai sai ya ce abin ya faru, sai ya faru. Yanzu nan sai mu sha fiskan su, mu mai da su fiska kaman allo, ko kuma mai da su biroyi da alhanzir. Na? Ɗariƙa za ka ba? Za ka yi ɗariƙa ne? Tijjaniya an karɓa ba a bari. Ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Ba a ziyarar wasu waliyai wanda suke cikin ɗariƙa. Za a kula da sallah ita cikin jama'a an samu. Za a girmama iyaye musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu abokan yi. Ka yarda za ka yi? Na baka ɗariƙa Shehu Tijjani. Ka ce ka karɓa. Sai alhamdulillah. Sai ka je ya koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Inna Allah.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Ana cikin maganan Ahlul Kitabi an komo maganan tsafi. Wato tsafi ba harkar Yahudawa ba ne, ba harkar Nasara ba ne. Tsafi kayan masu tsafi ne, su Ahlul Kitabi ne. Allah ya kasa kafirai kashi biyu, daga Ahlul Kitabi sai mushrikai arna. To amma yanzu su Yahudu ɗin sun je Makka, Ka'ab ibn al-Ashraf da Huyay ibn Akhtab sun je Makka bayan yaƙin Badar. Da aka yi yaƙin Badar aka kashe manyan kafiran Makka guda 70, aka ɗaure guda 70. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aiki Zaid ibn Harisa da abokinsa su je maza maza su je Madina su yi albishir ga abin da ya faru. An yi yaƙi, an samu nasara, su wane da duk an kashe su yau. Sannan su wane kuma suna ɗaure. Da aka kawo wannan albishir sai Ka'ab ibn al-Ashraf ya ji wannan labari. Da ya ji wannan labari sai ya ce, a'a, kai wannan ba gaskiya ba ne. Sai labari ya bazu, ai ko gaskiya ne, gaskiya ne. In dai Muhammadu ya yaƙi waɗannan mutane da aka ambata ya kashe su, to lallai cikin ƙasa ya fi bayan ƙasa daɗi. Muhammadu ya kashe waɗannan? To shi kenan sai ya ɗebi mutane 70 ya je Makka. Ya ce to Muhammadu garinmu ya koma ƙasarmu, baya zaman lafiya da mu, ko da yake mun yi amanan zaman lafiya, ko kuma baya zaman lafiya da ku, me zai hana mu taru mu yi gayya mu tumɓuke shi gaba ɗaya? To shi kenan sai suka je, Abu Sufyan sai ya saukar da shi Ka'ab ibn al-Ashraf, sauran Yahuda aka yi musu masauki. To da suka gaya musu maganar da kuke yi gaskiya ne, To ku ne mutane masu littafi, ku ne malamai, mu dai ba mu da karatu. Ku gaya mana gaskiya a cikin littafinku. Yanzu da mu da Muhammadun nan, wa ke kan gaskiya? Mu dai mu ne ke zaune akan addinin iyayenmu tun daga zamanin Annabi Ibrahimu, kuma mu ne ke ciyar da bakin alhazai, muke ba su ruwan sha, muke kulawa da haramin Allah. Muhammadu kuma ya ƙi harami, ya ƙi addinin Ibrahimu, ya yanke zumunta, ya koma wajen ku ya zauna. To yanzu da mu da shi, ku faɗa mana gaskiya tukuna, wane ne kan gaskiya, mu san abin da za mu yi. Sai suka ce, a'a, Muhammadu fa a ce yana kan gaskiya? Ai ku tambaye mu ne malamai, abin nasa ba gaskiya ba ne. Da annabi ne ya shagala da yawan aure kullum, tun da ya koma wajen mu nan ban da yawan aure ba abin da yake yi. Da kuma annabi ne ya ce abin da ya yanka ya fi abin da Allah ya yanka, wato mushe shine abin da Allah ya yanka. Suka yi ta lissafa abubuwa marasa tushe. Sai kafiran Makka suka ji daɗi cewa an gaskata zatonsu, to za mu haɗu za mu yaƙi Muhammadu, in je su can. To sai suka ce, to in gaskiya ne sai ku dodannin mu sujada don mu tabbata komi namu yana haɗe. Bayahude baya son yi wa gunki sujada, amma sai suka ce maimakon dai a ce al'amarin Muhammadu gaskiya ne, gara a yi wa dodo sujada. To sai suka yi wa dodanni sujada. Saboda haka ne Allah yake kiransu a nan da sunan mushrikai. Allah baya wa kowane mutum gafara in dai ya mutu yana shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Su waɗannan kafirai Yahudawa, da dai Yahudu ne, amma yau sun zama mushrikai don sun yi sujada wa tsafin mutanen Makka. To kuma za a gaya wa duk duniya gaba ɗaya, kowa ma ya sani, duk mutumin da yake tsafi, in ya mutu bai daina tsafi ba, kuma dukkan kafiri gaba ɗaya, kowane irin kafiri ne, ko mai tsafi ne, ko mai littafi ne, ko wanda yake ba shi da Allah ne, ko mai bautan wuta ne, ko kowane kafiri dai, in ya mutu yana kafiri ba sauran magana, wuta kawai. Mutane kashi hudu ne. Akwai mutane masu kiyayewa, ko suna yin laifi suna tuba, sun mutu ba laifi, ba su da wani laifi, shi kenan wannan zuwa aljanna, magana ɗaya ba wata magana. Akwai kafirai wanda suka mutu suna kafirai, magana ɗaya sai wuta, ba wata magana. To magana yanzu inda ta saura, wanda yake yin manya-manyan zunubai ya tuba, da wanda yake yin manyan zunubai wanda bai tuba ba. To wanda yake manyan zunubai komai yawansu in ya tuba shi ma Allah ya masa gafara. Wanda kuma yake manyan zunubai ya mutu bai tuba ba, to shi ne Ahlus sunnati muka ce za a bar shi da Allah, Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Su kuma Mu'tazilawa sun ce ai matukar dai bai tuba ba ya je lahira, in ya shiga wutan nan baya fitowa har abada. Suka jawo irin ayar da muka ja kwanan baya. To in dai mutum ya tuba to Allah ya masa gafara komi laifinsa. Ubangiji na cewa fa inni wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kowa ya tuba Allah ya masa gafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'ibu min az-zambi kaman la zambala, wanda ya tuba bar zunubi kaman bai taɓa yin zunubi ba. Amma in mutum ya mutu yana kafiri ba sauran wanda zai masa gafara, ba wanda zai masa cece shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma abin da bai kai wannan ba, Allah in ya ga dama zai mutum gafara ko ya tuba ko bai tuba ba. Wa man yushrik billahi, amma dukkan mutumin da yake wa Allah tsafi, yake hada wa Allah wani abu, wannan mutum fa qad iftara isman azima. Haƙiƙa wannan mutum yayi babban babban zunubi, ya yanki babban zunubi, yayi wa Allah ƙarya cewa Allah yana da abokin tarayya. Shi shirku wato tsafi hawa biyu ne. Akwai shirku wanda yake muƙabala da Islam, wato ga musulunci waje ɗaya ga shirku waje ɗaya, ba sa haɗuwa. In mutum yana cikin wannan ba cikin wannan. Shine wanda Ubangiji yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, har zuwa fala taj'alu lillahi andadan, kada ku yadda ku yi tsafi ku yi wa Allah abokan tarayya. Mai wannan tsafi baya sallah, in kace masa musulmi ma sai ya zage ka, shi ba musulmi bane. Shi in kace masa ya sallah sai ce in yi sallah tsafin sa zai baci, bai gada ba, baya yi. To wannan shine shirku, ana kiransa shirkun jaliyun.
Babban shirku kenan, Allah kiyaye mu dukkan shirku. Mai wannan in ya mutu yana yi, da shi da shiga aljanna har abada. Shirku na biyu shine shirkun khafiyun, shirku ɓoyayye wanda yake muƙabala da imani. Ubangiji yana cewa a irin wannan shirku, faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Kaga wannan yana yin ibada ne, aka ce kar ya sa kowa cikin ibadar, yawa Allah shi kadai ibada. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wato mai shi ya dogara da wasu abubuwa ne, bai dogara da Allah ba. Dogara da wasu abubuwan nan sai suka hana shi cikakken imani, sai ya zama mai dogara da wani abu. Allah kuma ba yarda a haɗa shi da wani. In ka haɗa Allah da wani, sai Allah ce to wancan ɗin bai da komai, ni ina da su da yawa, wanda ka bani da wanda ka bashi duk na haɗa masa. Sai ana amana shuraka'i. To shi wannan yana muƙabala da imani ne. A mahallinsa ana ce ahadan ba andadan ba. Wancan na kafirci andadan, wannan mai hana tawakkuli, mai hana cikan imani a ce ahadan, kar ka haɗa Allah da kowa, da kowa. To na uku na ƙarshe shi ke muƙabala da ihsan. Dama addinin Islam iman ihsan, kamar yadda hadisin Jibril ya kawo. Na uku na ƙarshe wanda yake muƙabala da ihsan, wato wa abudullah wala tushriku bihi shay'an, komi ka kore komi ka tabbatar da Allah, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Komi ba maganan kowa ake yi ko tsafi ba, a'a, na farko banda tsafi, na biyu banda kowa, na uku na ƙarshe banda komi, wato yayewan hijabi kenan. Wa abudullaha la tushriku bi shay'an, komi gaba ɗaya kar ya baka da Allah komi. To kar a mutu cikin shirku, sallama wa Allah. Man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Duk wanda ya wa Allah tsafi, hakika ya babban zunubi, ya ƙarya, ya babban zunubi, Allah bai da abokin tarayya.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. Ka dube su, Allah yana gaya annabi, dubi waɗannan mutane, dubi waɗannan miyagun mutane, yuzakkuna anfusahum, duk da haka wai suna cewa su ne zaɓaɓɓun halittar Allah, su ne sha'abullahi al-mukhtar, su ne wai zaɓaɓɓun bayin Allah, su ne wai nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Mu ai a wurin Allah kaman ƴaƴan Allah muke, kaman masoyan Allah muke, wai su ne wani abu a wurin Allah. Ina ma da sun bi hanyar da iyayen suke bi ta wa anni faddaltukum alal alamina, Allah ya fifita su akan dukkan talikan zamanin su, inda sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa su masoya Allah ne, zaɓaɓɓu ne a wurin Allah, wannan sai ya tabbata, da yake Allah ba shi da ɗa balle a ce su ƴaƴan Allah ne. Amma sun kafirce wa Annabi Isa, su Yahudu, sun jefe shi da muguwar magana, sun jefi Maryam uwarsa da muguwar magana, sannan sun zo sun ƙara kafircewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka suna kira wai su ne zaɓaɓɓun bayin Allah, su ne na gargari. Ubangiji yana faɗi a nan wurin da Suratul Najmi, yana ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqi. Kada mutum ya yabi kansa, ni kaza kaza ne, ni kaza kaza ne, ni kaza kaza ne. Allah shi ya san mai tsoronsa. Yanzu ga wasu mutane da suke kiran kansu wai su ne Ahlus sunna, wai su ne Ahlus sunna, saboda tazkiyatun nafsi suna gyaran kansu wai su ne Ahlus sunna. Kuma nan inda suka bakatar, inda za ka gane abin sun gina shi akan jahilci, masallacin sunansa masallacin Ahlus sunna, amma wanda ba nasu ba masallacin mushrikai. Ai da sai a ce nan nasu na Ahlus sunna, wannan na ahlul bid'a. Sunna yana muƙabala da bid'a ne, amma shirku yana muƙabala da Islam ne. Saboda abin an gine shi ne da jahilci ba da ilimi ba, sai a ce wannan na sunna, wannan na kafirci. Ai sunna ba ta da, in an ce abu sunna ne to yana muƙabala da bid'a ne. Daga an ce wannan mutum mai bid'a ne, to an yarda musulmi ne. Mai bid'a dai kullum musulmi ne, sai ya aikata wata bid'a da ta fitar da shi daga musulunci, a ce to wannan bid'a ta fitar da shi daga musulunci, ya wuce bid'a ya zama kafiri. A matukan ana kiransa mai bid'a to musulmi ne, an yarda musulmi ne. Matukan kuma ana gwama shi da Ahlus sunna, to sauran ahlul bid'a musulmi ne. Ahlus sunna Ahlus sunna ne, wato su ne zaɓaɓɓun bayin Allah masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqi. Wannan duk halayen Yahudu ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqi. Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum, yaya ka gani Kaga waɗannan mutane sai su ne suke tsarkake kansu, wai su ne na gargari, su ne zaɓaɓɓun bayin Allah, su ne sha'abullahi al-mukhtar. Balillahu yuzakki man yasha. A'a, mutum ya dakata, Allah shi ke tsarkake mutane. Wanda Allah ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake maganganunsa, ya tsarkake halayensa da ayyukansa, to shine wanda yake tsarkakakke a wurin Allah, ba wai wanda ka faɗa da kanka ba. Abin da ka faɗa da kanka, ai Fir'auna ya ce shi musulmi ne, ya ce Musa kafiri ne. Fir'auna ya ce shi musulmi ne. Amantu annahu la ilaha allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Haka Fir'auna ya ce ko? To ya ce kuma Musa mai ɓata ƙasa ne, kafiri ne. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Wai Fir'auna yake ga Musa ba yana cikin kafirai, amma shi musulmi ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqi. Wato wannan yana nuna tabbatan hadisin manzo Allah, man qala li akhi ya kafiru faqad ba biya aduhuma. Kaga Fir'auna ya ce Musa kafiri, Musa ya ce Fir'auna kafiri, to ɗayan su ne ya zama ne da kam ya zama kafiri. To wanda ya ce shi musulmin ne ya zama kafiri, shi Fir'auna ba. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqi. Yuzakkuna anfusahum bal la yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Kuma da kada a yi tsammanin wanda yake aikata ayyuka waɗanda suke tsarkake zuciya, suke tsarkake baki, suke tsarkake ayyuka, shi ma an ce shi ma ba tsarkake ba ne. A'a, duk wanda ya aikata wani abu, Allah yana ajiye masa da abinsa, ba za a cuce shi da komai ba, komai kankantar abin da ka aikata. Kamar ya mani tsara zarratin khairan yara, ko fatila dan zaren nan na ƙwayar da yake ƙwayar dabino shine fatil, ba za a zalunce ko kamar wannan ba. Unzur.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. Da Allah ka dubi annan miyagun mutane. Allah yana gaya wa annabi, dube su don Allah. Kaka suke wa Allah ƙarya, wai Allah ya zaɓe su, su kaman ƴaƴan Allah suke, ko sun ce lan tamassana naru illa ayyaman madudatin. Ba duk abin da mu Yahudu muka yi, ba yadda za a yi wutar lahira ta shafe mu sai da ƴan kwanaki ƴan kaɗan. Kuma duk mutumin da yake so ya zama bawan Allah dole sai ya zama Yahude. Kunu hudan aw nasari tahtadu. Nasara ma sun ce duk wanda yake so ya zama bawan Allah sai dai ya zama nasara. Wannan duk tazkiyatun nafsi ne. Unzur, ka dubi kai bai fitan Allah al-kazib, ya suke wa Allah ƙarya abin da ba su da hujja da shi. Wa kafa bi isman mubina. Wannan magana suke faɗa ta isa babban laifi bayyananne a fili, mutum wa Allah ƙarya ya ce shi nagari ne, ga ayyukansa ko miyagun ayyuka ne.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب, yaya kaga waɗannan mutane wanda aka ba su wani abu na rabon sanin littafin su at-taura, yu'minuna bil jibti wat taghuti, sun yarda sun bi Ka'ab ibn al-Ashraf da Huyay ibn Akhtab, waɗannan miyagun shugabannin Yahudawa. Su dai sun san tsafi ba kyau, amma tun da yake su ne suka yi musu jagora suka je Makka, sun je sun yi wa tsafi sujada saboda yarda, neman yardan waɗannan miyagun shugabanni Ka'ab ibn al-Ashraf da Huyay ibn Akhtab. Wato jibtu da dagutu abubuwa ne waɗanda suke raba mutum da Allah. Duk wanda ya raba ka da Allah sai a ce dagut ko a ce jibt. Dagut, jibt, duk abin da ya raba mutum da Allah ya zama kayan tsafinsa. In kayan tsafin ne na farko shine jibtu, ko ko shedan shine jibtu, ko ko dodo shine jibtu, ko ko dagut shine jibtu, ko ko mai sihiri shine jibtu, ko kayan sihiri shine jibtu, ko kuma boka shine jibtu, shine dagutu. Duk da abin da ya raba mutum da Allah ya zama dagut nasa.
Na'am.
Yu'minuna bil jibti wa daguti, sun yi imani da waɗannan miyawa kafiran Makka masu tsafi sun fi jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a. Waɗannan Allah ya la'ance su. Ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu, duk wanda Allah da kansa ne ya la'ance shi, Falan tajida lahu nasira, ba ka da ba yadda za a ka sama masa wani mai shiryarwa wanda zai taimake shi ya raba shi da azaban Allah. Gobara daga kogi kenan, tunda Allah ne ya la'ance shi, ina za a samu wani wanda zai taimake shi?
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Am lahum nasibun min al-mulk fa idan la yutuna an-nasa naqira. Shin da suke cewa tun da ka dawo Madina banda shirye-shiryen sha'anin mulki babu abin da yake gabanka sai yawan aure, sai yawan shirye-shiryen mulki, shin in mulkin ne ma yana hannunsu ne balle su suke ba wanda suka ga dama? Baya hannunsu.
Abada.
Am lahum nasibun min al-mulk, ko suna da rabo ne, su ne masu rabar da mulki, da su ne suke bayarwa, Yahudawa ne suke ba da mulki. Fa idan la yutuna nasa naqira, ba za su ba ko da kaman ɗan digon nan da yake bayan ƙwayar dabino ba, ko kuma ɗan abin da yake mannewa a jikin yatsar mutum na ƙura ba, duk da ana kiran su na kiran ɗin nuqra, duk ba nasu ba ne. Shine Allah zai kawo hujja a nan ya gaya musu ai su jahilai ne yin mata, saboda haka manzo Allah ya tara su ya ce to Allah ya ban labarin ga abin da kuke faɗa mini, na shagala da yin aure, na shagala da yin aure, ko kuma kuna kirari ku mutanen Annabi Ibrahim ne, ku bani Isra'ila ne, amma Allah ya gaya mini Annabi Dawud yana da mata sun kai 100, ko kun taba jin haka? Suka ce eh, mun san haka. Kuma an gaya mini Annabi Suleiman yana da mata 300, yana da ƙwarakwarai 700, kun ji haka? Eh, mun ji haka. Ya tabbata? Eh. To wai mutumin da yake da annabin da yake da mace 100, da annabin da yake da mata 1000, da annabin da yake da mata 9, wane ne fi shagaltuwa? To mai 1000 matansa ba su shagaltar da shi gabarin annabcinsa ba, mai 100 matansa ba su shagaltar da shi gabarin annabcinsa ba. Ta yaya annabi mai mata tara za su shagaltar da shi gabarin annabcinsa?
Abada.
Fa idan la yutuna an-nasa naqira. Am yasuduna an-nasa?
أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. So dai Yahudu hasada kawai suke maka ya Rasulullahi, sun san kai annabi ne, ko sun san kai ne annabin ƙarshen zamani, ko sun san duk abin da kake yi gaskiya ne, hasada ce kurun. Wai don menene Allah ya zaɓe ka cikin Larabawa ya mai da kai annabi, bai zaba a cikin Yahudu ba in ji Yahudu, bai zaba a cikin Nasara ba in ji Nasara? Hasada kawai. Ya sunan nasa alama atihum Allahu min fadli, suna wa mutane hasada ne. Nan ma dole a sai da fannin usul, in ba fannin usul ba za a iya ganewa ba. Am yasuduna nasa alama atihum Allahu min fadlihi, wato annasa a nan annabi da sahabbai su ne wanda Allah ya ba su annabci, ya ba su shiriya, ko ya ba su iko sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kowane bai Yahudi gashi nan yana so ya motsa amma yana jin tsoro, yana so ya motsa amma yana jin tsoro, sai ya samo taimako daga arnan waje. Am yahsuduna nasa, ko dai hasada kawai suke maka ya Rasulullahi kai da jama'arka, alama atihum Allah min fadlihi, akan abin da Allah ya ba wa annan jama'ar min fadli na falalarsa. Allah ya ba ku annabci, ya ba ku manzanci, ya ba ku littafi na shari'a, ko ya fifita ku, yau ku ne khaira ummatin ukhrijal lin-nasi, a badalin su ne da su ne faddaltukum alal alamin, alama atihum Allah min fadlihi. Faqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata, ai mun baiwa jama'ar Annabi Ibrahim alkitaba littafi, domin mun ba Annabi Musa at-Taura, shi ko jikan Annabi Ibrahim ne. Mun baiwa Annabi Isa Injila, jikan Annabi Ibrahim ne ta wajen uwarsa. Ai mun ba su kuma mulki, mun baiwa Annabi Dawud da mulki da annabci, mun ba Annabi Sulaiman mulki da annabci. Faqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata, wanda Ibrahim ɗin nan shigowa da sunansa a nan domin shi ne kakansu duka, shi ne kakan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wanda yake alfahari da shi, shi ne kakan Annabi Musa, shi ne kakan Annabi Isa, shi ne kakan Annabi Dawud, shi ne kakan Annabi Suleiman. Saboda haka aka jawo sunansa. Faqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata, hakika mun baiwa jama'ar Annabi Ibrahim alkitaba littafi wal hikmata da hukunce hukuncen annabci, wa atainahum mulkan azima, ko mun ba su mulki mai girma.
Ga mulki, ga annabci, ga mata din wanda aka faɗa, amma ba su raba su da annabcinsu ba. Ko dai Yahudu ga hasada ga jahilci, da kun san tarihi ba za ku soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. In kun san tarihin Annabi Musa da Annabi Isa, ko da yake ku yarda da Annabi Isa ba, in kun san tarihin Annabi Dawud da Annabi Suleiman, mun ba su mulki mai girma. Yana daga cikin mulkin su Allah ya hore wa Annabi Sulaimanu mutane da aljannu da tsuntsaye, an hore masa su sai yadda ya ga dama. Annabcinsa yana cikin Bani Isra'ila, ya takaita cikin Bani Isra'ila, amma mulkinsa ya gama duk duniya gaba ɗaya. Annabcinsa yana cikin Bani Isra'ila ne, amma mulkinsa ya gama dukkan duniya gaba ɗaya. Shi Annabi Sulaimanu mulkinsa bai, annabcinsa bai gama duniya ba, domin da annabcinsa ya gama duniya ya yi daidai da Annabi Muhammadu kenan. Shi annabi ne aka aiko shi, ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Amma sauran annabawa kam kowane annabi an aike shi zuwa ga jama'arsa, ila qaumihi, ila qaumihi, ila qaumihi. Wa atainahum mulkan azima, ko mun ba su mulki mai girma. Ya ishe ku dai, Annabi Suleiman zai yi baƙuwar sarauniya daga Yaman, daga Wadi Saba, za ta zo wajensa, sai yasa aka gina masa katangar zinariya, aka yi masa daɓe na kayan alatu, sannan aka yi masa daɓen hanya mil 27 na zinariya, kwalta na zinariya. To wannan duka bai shagaltar da shi ga barin annabcinsa ba, sai annabi ya yi mata tara kawai kuke damuwa don jahilci. Fa atayna mulkan azima, wa minhum man amana bihi.
ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. Kar ku manta dai in ina la'antar Yahudu, ba wai dukansu ba, faminhum man amana bihi, a cikin Yahudun akwai wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa minhum, a cikin su akwai man sadda anhu, wanda bai yi imani ba, bai bar wani ya yi imani ba, ya tsare jama'a ya ce kar ku yarda, mu ne malamai, ku ji gaskiya wurin mu nan, ba shine Annabi Muhammad ba, ba shine annabin da Allah ya aiko ba, ba shine ba, ya tsare mutane ya hana su. Wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Su yi dai, su yi dai, akwai wata wuta a lahira tana nan tana hure, tana jiran su, kuma ta ishe su, za ta yi maganin su.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. Maganan su Ka'ab al-Ashraf da Huyayyu ibn Akhtab, waɗannan mutane sun je sun gayyaci mutanen Makka ne. In an duba tafsirai da littattafan siyar za a ga wata khilafa. Waɗansu ce Ka'ab ibn al-Ashraf da Huyayyu ibn Akhtab bayan Uhudu ne suka je Makka suka gayyaci mutanen Makka don a zo a yi yaƙin Lahazab. Amma in an dubi tarihi yadda abin yake, bayan Badar ɗin ya fi zamowa daidai. Domin tsakanin Annabi ya aiki Muhammadu bin Maslama da abokan tafiyansa, sun je sun kashe masa Ka'abul Ashraf a cikin watan Rabiul Awwal, wato bayan an yaƙin Badar da watanni kenan. Yaƙin Badar an yi shi a cikin watan Ramadan aka yi shi, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Al-Muharram, Safar, a Rabiul Awwal aka kashe Ka'abul Ashraf. Ba yaƙin Uhud kuma sai bayan nan da wata 6 aka yi shi a cikin watan Shawwal a shekara ta uku. To saboda haka kamun an yaƙin Uhud ma Ka'abul Ashraf ya daɗe a wuta. To shi dai da wata 6. Shi kuma Huyay ibn Akhtab da aka zo aka yi bayan a cikin watan bayan an yi yaƙin Uhud, to da abu ya faru tsakanin na Bi'r Ma'una, aka kashe sabon manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, to je neman taimako, suka yi niyan za su sako masa dutse su fasa masa kai, Allah ya gaya masa, ya koma gida, aka zo aka tsare su, su Banu Nadir. To daga nan suka kauro suka koma Khaybara. A shekara ta 6 cikin Almuharram manzo Allah je ya yaƙe su, aka kashe shi Huyay ibn Akhtab ɗin, wanda yake shine baban Sayyida Ummul Mu'minina Safiya, wanda muka yi maganar ta jiya.
Na'am.
Innal ladina kafaru bi ayatina, wa'annan kafirai da nace na la'ance su Yahudu, to ba su kadai ba, kowane kafiri, ko ba Yahude yake ko ba Nasare yake, kowane irin kafiri ne inda ya kafirce maka ya Rasulullahi, kar ka damu. Innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara, za mu shigar da su wuta. Dukkan kafiran da suka kafirce maka ya Rasulullahi, za mu shigar da su wuta. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. In sun shiga wutan nan za su yi ta ƙonewa ne, za su yi ta ƙonewa ne, ko da yaushe jikunansu suka ƙone suka zama kaman gawayi, to za mu zuba musu wani sabon jiki don saboda su ɗanɗani azaba, domin in sun mutu, sun mala ya mutu fiya wala ya hayi. A cikin wuta ba rayuwa mai daɗi, ba mutuwa. Saboda haka ne ko da yaushe jikunan suka ƙone, to sai mu zuba musu waɗansu sababbin jikkuna liyazuqul azaba, don su ɗanɗani azaba. A'udhu billahi. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab, domin su ɗanɗani azaba. Inna Allah, sani Allah, kana azizan hakima, haka yake mabuwayi ne ko mai hikima ne wanda ya saukar da shari'a, ya saka wanda ya aikata mugun aiki, abu ne wanda yake hikima ne a wurinsa na tahin shari'arsa, kuma mai rinjaye ne, ya rinjayi kafirai, ya taimaki annabawa da mu'minai akan kafirai.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Amma waɗanda suka yi imani da kai ya Rasulullahi, su kuma ko waɗanne iri ne, ko Yahudu ne da, ko Nasara ne da, ko Sabi'awa ne da, ko arna ne da, ko waɗanne iri ne, in dai suka yi imani da kai, to sakamakon su aljanna. Wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani da kai suka aikata ayyuka masu kyau ya Rasulullahi, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, za mu ba su aljanna, gidaje a cikin aljanna, wato wanda ƙorama guda huɗu suke gudana a cikin aljanna, kamar yadda muke faɗa kullum dai, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan, kuma za su dawwama a cikin wannan aljanna har abada, khalidina fiha abada, lahum fiha mutahhara, sannan kuma za mu ba su mata tsarkaka a cikin aljanna ɗin, waɗanda ba su da kowane irin ƙazanta, ba tsufa, ba datti, ba warin hamata, ba wani ƙazanta, ba haila. Azwajun mutahhara wa nudkhiluhum dhillan zalila, za mu shigar da su inuwa inutacciya, wato takidi ne, inuwa inutacciya, kamar yadda zaka ce wannan riga ta rigantu, inuwa inutacciya, wato cikakkiyar inuwa wanda babu rana ba ta huda ta, ba ta ƙaura rana ta gaje ta. Wa nudkhiluhum dhillan zalila.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Shi Alqur'ani yadda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, surorinsa kaman fayil fayil ne a ajiye, ba wai sai an gama sura ake shiga wata sura ba. In an saukar da ayoyi sai ce a buɗe aya surar da ake faɗin abu kaza a sa waɗannan ayoyi ciki. In an lura yanzu ayar nan da muka karanta ta yanzu, tsakaninta da waɗancan ayoyi waɗansu shekara 5 ne, waɗansu shekara 6. Yaƙin Badar tsakaninsa da Fatu Makkata shekara 6, wa yaƙin Uhud tsakaninsa da Fatu Makkata, tsakanin yaƙin Uhud da Fatu Makkata ga shekara 5 tsakaninsu. To akwai na Uhudu, akwai na Badar, duka gashi sun zo sun haɗu nan. Kuma wanda muka karanto na lokacin da ba haramta giya ba, na shekara tsakanin ta 3 ne zuwa ta 4, don shekara ta 4 aka haramta giya. Kuma yanzu wadda ayan da muka karanto nan ta sauka ne a cikin shekara ta 8. Saboda haka In an saukar da ayoyi, annabi ne kawai zai ce wannan ayoyi a buɗe sura kaza a sa su. Ba za a lura da cewa tsakanin saukan wannan da saukan wannan akwai shekaru ba, sai a sa kawai inda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan aya da muka karanta yanzu, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Tsakaninta da ayoyin da muka karanta ɗazu wajen shekara 6 kenan, domin da aka yi fatu Makkata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 8 ya je fatu Makkata, wato inda garin duka ya dawo hannunsa. To sai aka tada Ka'aba a kulle, sai ce kai ina masu makullin Ka'aba? Sai aka ce ai yana cikin gidan Abduddari ne, wato Abu Talha Al-Abdari. To shikenan Abu Talha sai aka neme shi maza maza, ka kawo mabudin Ka'aba. Sai aka je wajen uwarsa, mabudi na wajen uwarsa, ki kawo mabudin Ka'aba. Sai ta ce ba za ta bayar ba. Sai sahabbai suka ce kin ga wannan takobi, in ba ki bayar za mu zare. Sai ta bayar. Da ta bayar, dan kuma da ya zo sai ya ki bayarwa. Sai na Ali zai murɗe hannunsa, sai ya dakata ce gashi amana. Sai ya miƙa manzon Allah ce gashi amana, ga makullin amana. Manzon Allah sai ya karɓi makullin, ya buɗe Ka'aba, ya shiga ya sallah da waɗansu sahabbai a ciki. Yana fitowa sai aka je na karanta wannan aya. Sahabbai suka ce mu taɓa jin ya karanta wannan aya ba sai ran nan. Yana fitowa daga Ka'aba sai muka je yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bih inna Allah kana sami'an basira. To shikenan sai ya kira shi ya ce ga wannan makulli, alhali ku Abbas ya ce a bashi, a bashi. Abbas ya ce a bani, a bani, ni ya Rasul, ni za a baiwa, kar a mai musu, ni za a baiwa, ni kar a mai musu, ni za a baiwa. Wato a hada masa siqaya da sidana kenan, domin da shine shugaban shayar da Zamzam shi Abbas. Sai an hada masa da makulli, to ya zama kenan shine shugaban masu lura da Ka'aba, shine shugaban masu shayar da Zamzam. To sai shikenan sai da annabi ya karanta wannan aya sai aka miƙa wa shi mutumin Usman ibn Talha al-Abdari, sai aka mayar masa wannan makulli, aka ce to gashi nan. Saboda mayar masa da makullin ma sai ya sa sai ya musulunta. Sai ga wannan makulli ya zama kayan ku na gado, kamar yadda ku gada a baya, nan ma za ku ci gaba da gadon sa har zuwa jikoki da jikokin jikoki. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. To wannan aya ta sauka akan makullin Ka'aba. To fa ta sauka akan komi kenan, duk abin da ake kiransa amana, Allah ya yi umarni a mai da shi wajen masu shi. Kowace amana a mai da ita wajen masu ita, in ba a mai da ita wajen masu ita ba an saba wa Allah. Duk duniya ba malamin da ya isa ya ɗauki jan biro ya soke sadara guda cikin Alƙur'ani ya ce babu wannan karatu, sai mahaddacin Alƙur'ani, sai gwani shi kadai yake da wannan iko. Kuma in ya soke wannan sadara, duk Qur'anin duniya in ka buɗe ba za ka san da wannan karatun ba, babu shi. Don amanar sani Allah ya dora masa wannan amanar sanin wannan. Wannan ba maganar Allah ba ne, ya soke gaba ɗaya. Wani malamin in ya soke ba zai iya ba, don ba kayansa ba ne. Ha ko duk duniya malaman duniya ba wanda zai soke hadisin manzon Allah ce wannan hadisin ƙarya ne, sai malamin hadisi. Kuma an ji an taɓa dukkan manyan malaman hadisi, abin da yasa yake ƙarya ne domin ya wani ne ya rubuce shi, wani kuma ƙarfi, wani zo lokaci kaza aka kire shi, ilimin sa ne. Ha kuma marar lafiya a kai wa likita, mota ba lafiya a kai wa makanikai, wanda ya karanta shari'a a bashi hukunci, wanda ya karanta lissafi a bashi banki, wanda ya karanta yaƙi a bashi aikin soja, wanda ya karanta ilimin ƙasa a bashi tonon kayan ƙasa, wanda ya karanta ilimin sama. Kowace amana a mai da ita wurin masananta, in ba haka ba an cuce ta, kuma an cuci al'umma, kuma an saba wa Allah. Kowa da amanarsa. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kowace amana a mai da ita zuwa masu ita. In ilimin Qur'ani ne, malaman Qur'ani. In ilimin hadisi ne, malaman hadisi. In ilimin furu'a ne, malaman furu'a. In ilimin luga ne, malaman luga. In ilimin ma'arifa ne, malaman ma'arifa. Ko waɗanne da abin da suka iya shi za a mayar musu. Su ne za su kula da shi. Abin da duk mutum bai sani ba, to kare jefa kansa ciki, ya mayar wa masu sanin abin, su za su yi hukunci akan abin. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi. Saboda haka kowane naɗi za a yi kamar yadda suke tafiyar da abin ko a boko, komi sai da cancanta, sai a dubi fayil ɗin mutum, a dubi takardunsa, a san wani wuri za a sa shi. Saboda haka Ba da ka ba, don a mai da amana wurin da take. Ha kuma kowane abu, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi, in kuma kuka yi mutane shari'a, Allah ya umurce ku an tahkumu bil adli, ku shari'a da adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Don kana gaba da mutum, kada ka canja masa shari'a, kar ka hana masa gaskiyarsa, kai adalci. An tahkumu bil adl. Inna Allah ni'ma ya'izukum bi. Ubangiji da yake muku horo cewa ku mai da amana zuwa masu amana, sannan kuma ku yi adalci wajen hukunci. Manzo Allah yana cewa addil amanata liman i'tamanaka wala takun man khanaka. Al amanatu muwaddatun ila barrin wa fajir. Wato amana za a mai da ita mai ita, ko mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, in dai amana ce. Amanar kintuwa ne, amanar ajiya ne, amanar jingina ne, amanar kowace amana dai za a mai da ita mai ita. Amanar bashi ne, amanar faɗin gaskiya ne, Annabi Muhammadu annabin Allah ne, shi ma amana ne aka ba malamai. Wanda suka ɓoye sun ci amana. An tahkumu bil adl. Inna Allah, sani Allah, ni'ma ya'izukum bi, madalla da irin wannan wa'azi da yake muku. Inna Allah, sani Allah, kana sami'an basira. Haka Allah yake, yana ji yana gani, yana ji abin da kowa yake faɗa, kuma yana gani abin da kowa yake aikatawa. In ka ɓoye amana yana ganin ka, in ka canja magana yana jin ka. To yau karɓi wazifa. Za ka karɓi wazifa? Ba a fita. Saboda ɗaukan alkawari ne, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, wal yufu nuzurahum. Sannan ba a haɗa ta wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, amma ana girmama dukkan waliyan Allah. Kuma za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a, sai dai in ba a samu ba. Za a girmama iyaye musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a an samu abokan yi, za ka iya. Na ba ka ɗariƙa Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, ka ce alhamdulillah, ka je koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkuru rabbika bukratan wa asila. Inna Allah kana sami'an basira. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Ya ku muminai gabaki ɗaya, adi'ullaha, ku yi wa Allah biyayya, abin da ya umurce ku duka ku yi, abin da ya hane ku duk ku bari. Wa adi'ur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, abin da ya ce ku yi, ku yi, abin da ya ce ku bari. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Wato biyayya wa Allah duk abin da ya cikin Alqur'ani. Biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in wani abu ya zo baka gan shi cikin Qur'ani ba, amma annabi ne ya faɗa, shikenan dole ka bi shi, domin ya fi ka sanin Alqur'ani. Waɗansu sahabbai suna jayayya akan wata aya, sai ɗaya ce ni daga Bakara har Nasi ban ga wannan abin ba. Sai ce a to wanda ya fi ka sanin daga Bakara har Nasi shi ya faɗa, shine annabi. To lalle ne a bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Sannan kuma ku bi shugabanni masu ba da umarni daga cikinku, kamar yadda na faɗi da farko dai, shugabannin Alƙur'ani a wajen Alƙur'ani su ne ulul amri, shugabannin hadisi a wajen hadisi su ne ulul amri, masu furu'a a wurin fiqh su ne ulul amri, masu sarauta a wurin sarauta su ne ulul amri, masu yaƙi a wurin mayaƙa su ne ulul amri. Kowa lalle ne ya bi umarnin shugabansa matuƙan bai umurce shi da sabon Allah ba. Malam Abdullahi ya ce wannan aya ana khilafa wa ulil amri minkum ɗin nan, an ce malamai ake nufi. Ya ce a wasu sun ce sarakuna ake nufi. Malam Abdullahi cikin Diya'ut Tawil ya ce eh, malamai ake nufi, domin a zamanin da malaman su ne sarakuna, sai da aka so ma naɗa sarakuna jahilai ne, to yanzu umarni ya koma su ma sarakuna sai su bi umarni wajen malamai don ba san abin da Allah ya ce ba, in ji Malam Abdullahi cikin Diya'ut Tawili. To idan sarakuna sun yi umarni da abin da yake ba na sabon Allah ba ne, Na tsarin zaman lafiya sai a yi musu, amma umarni mutulaki daga bakin malamai ake jinsa, don su suke magana da maganan Allah da Annabi, in maganan da suka faɗa gaskiya ne na Allah da Annabi din ne. Wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin kowane abu tsakaninku da junanku ne ko tsakaninku da ulul amri din ne, faruddu ila Allah war rasul, sai ku maida hukuncin zuwa ga Alqur'ani ya warware muku duk abin da kuka yi jayayya a kansa. To sai ku maida lamarin wajen Alqur'ani ya raba muku musu. Wa makhtalaftum fi min shay'in fa hukmu ila Allah. Duk abin da mutane suka yi jayayya cikin sa, hukuncin sa na ƙarshe a koma wajen Allah a ji shi. Qur'ani kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam in lokacin sa ne a zo wajen sa ya yanke hukunci, in kuma ba ya koma wajen Allah kamar yanzu, to sai a koma hadisansa a ga menene ya yanke hukunci sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir. Misali yanzu ayi jayayya a samu jama'a musulmi guda biyu, waɗannan su ce ɗariƙun waliyai kafirci ne, waɗannan su ce ɗariƙun waliyai musulunci ne. Ce to shikenan an yi jayayya kenan. Kai da kace ɗariƙun waliyai musulunci ne, kawo hujjarka. Ɗariƙun waliyai abin da yasa nace musulunci ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim dai kowa yadda musulunci ne, Bismillahir rahmanir rahim kowa yadda musulunci ne, Fatiha kowa yadda musulunci ne, istighfari kowa yadda musulunci ne, salatin annabi kowa yadda musulunci ne, kuma ka je malami ya koya la ilaha illallah kowa yadda musulunci ne. Ka je wajen malami ka mai da shi jagoranka cikin addini ya koya maka yadda zaka bauta Allah Ubangijinka, kowa ya yarda musulunci ne. Domin akwai inda ke wattabi sabila man anaba ilayya, kuma cewa abun dariƙa in na furu'a ne istilahin musulunci ya sa ana ce masa mazhaba, in na zikirin Allah ne istilahin malamai ya sa ana ce masa dariƙa. Wa alla istaqamu ala dariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan linaftinahum fihi wa man yurid an zikri rabbih nasluk azaban sa'ada. Yin safe da yamma wazkuru rabbika bukratan wa asila. Yin sa safe da yamma har yanzu ya yi lahum kullu zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asila. To kaga sai ya faɗi hujjojinsa gaba ke da irin waɗannan, in ya gama sai a ce to kai ko da kace kafirci ne kawo hujjojinka. To in ya faɗi hujjojin sai a auna cikin Alƙur'ani da hadisi, sai a ba mai gaskiya gaskiya, ba da ka ake ba mutane gaskiya ko a ƙaryata su ba, sai da hukuncin Alƙur'ani. Faruddu ila war rasulu in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Cewa in kun jayayya kar ku kai wajen kowa sai wajen Alƙur'ani sai wajen hadisi, nan fa sai in kun yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Zalika mai da lamari wajen Alqur'ani da hadisi khairun shi yafi a wajen musulmi, wa ahsan shi yafi kyau wajen tawilan makoman al'amari. Domin kowa ya rasa gaskiya ba wani ne ya hana shi gaskiya ba kenan. Alqur'ani da hadisi su ne suka ce ba shi da gaskiya. In ya samu gaskiya kuwa ba wani ya ba shi gaskiya ba, Alqur'ani da hadisi kenan ya ba shi gaskiya, babu fushi tsakanin wani da wani. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu. To Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu malamu. Allah ya saka shi wannan mu da alheri. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bukatu mu da bukatun da muke musu addu'a. Allah ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu da ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya mana alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Zan baka daga Shehu Tijani, in ka shiga baka fita, ba hada shi da wata dariƙa, ba ziyar musu wajen yin rahman rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.